Kaddara ta zo wa mutum, haƙuri ake yi a rungume ta.
Da wani idan 'ya'yana za su kalle ni?
‘Ya'yanka sun yadda da kai, sun san irin kulawar da kake nuna musu da soyayya.
Ke ma kin jiyo abin da na jiyo kenan.
Ban dai san abin da kika jiyo ba, amma tawa magana mai girma ce.
Ba dai zancen wutar da take shirin kunnowa a gidan yayana Alfindiki ba.
Wannan wutar a nan gidan ta horo, kuma mu za mu zame mata fire service.
Wai yanzu daman baba ya taɓa aure ba mu sani ba.
Wasu lokutan mutane ba su cika son tuna ko buɗe shafukan rayuwarsu na baya ba.
To amma me yasa?
Saboda wani lokacin ba komai ba ne a ciki illa tarin baƙin ciki da ɓacin rai.
Amma shi wannan yaron.
Wannan yaron ne.
Daga sanda mace ta fara juyawa namiji baya, abin da ya fi dacewa kawai ya haƙura da ita.
Yarinyar da na kai kuɗin ta shine zaki ce in haƙura da ita?
To yaya, ka fi son ka zauna kai ta kallon wulaƙanci?
Ki daina wahalar da kanki, ba zan haƙura ba.
Don ka kai kuɗin auren ta ai ba siyan ta kai ba.
Wato gaskiya idan kana wannan maganar yana nuna min a cikin magabatanta babu wanda zai iya tsawatar mata.
So you are questioning the credibility of our integrity, right?
Kana nufin ba ni da ikon faɗar ra'ayina kenan.
Listen and keep quiet while I talk.
Lafiya kika shigo cikin gidana kina kwalla min kira haka?
Wani labari na ji yana yawo a gari kamar almara.
Idan har almara ne, ai a wajen da kika je kamata ki tsaya miki fassara. Ba sai kin zo nan kina kwalla min kira haka ba.
Kai maganar ta shafa, shi yasa na zo domin tabbatar ta bakinka.
A halin da muke ciki yanzu da ni da ke, baki da ikon nuna damuwa da damuwata, balle har ki zo gare ni kina neman wani ƙarin bayani.
Wai shin da gaske aure zaka ƙara?
Eh, da gaske ne. Ni Alhaji Abdulhadi Abubakar na yi nufin ƙara aure.
Ba na mamakin samun irin wannan sakamakon daga gurin mutumin da na kyautata.